Tabbas turaren wuta akwai ƙamshi, amma uwar gida mai capacity da amarya mai authority, kun san cewa wannan ƙamshin na iya zama guba ga lafiyarku kuwa? Masana sun tabbatar da cewa turaren wuta na iya cutar da huhu fiye ma da na taba, sakamakon irin sinadaran da ake amfani da su wajen haɗawa. Wannan shine bayanin Dr. Jamila Aliyu Dukku, inda ta ce yana da matuƙar illa, musamman ga waɗanda ke rufe kansu cikin hayaƙin kawai saboda su yi ƙamshi. Ta bayar da misalin wasu mata uku da suka kamu da cutar dajin huhu kuma ba su taɓa zuƙar taba ba, inda bincike ya tabbatar da cewa yawan shaƙar hayaƙin turaren wuta ne ya haddasa musu. A cewar Dr. Jamila, ba fa wai amfani da shi ne mai illa ga lafiya ba, yadda ake yin amfani da shi ne ke iya haifar da matsala. Ta bayar da shawarar cewa idan za a kunna turaren wuta, a buɗe tagogi domin ɗaki ko wajen ya sami iska. Ana kuma iya gwada turarurrukan fesawa masu ƙamshi. Lafiya dai an ce ita ce uwar jiki, amma yaya kuke yin amfani da turaren wuta a gidajenku?
DW Hausa, Hausa, Hausa.